Hausa Novels Empire. Mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masoya masu sauraro, gani ɗauke da ci gaban labarin ku na Motsa Sha'awa kashi na shida. Idan kai kuki ya kasance baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Masu sauraro, Pinky Darling Mrs. J ita ce ta wallafa wannan labarin, Asa nake karanta muku. Zama Sumi ta gyara, kana ta ce, "Bari kawai Samha yana nan." Ashe baffa ɗansa ne na cikinsa, kuma shi ne babban ɗansa, sai ƙannensa mata guda biyu, duk sun yi aure. Mamaki ne ya bayyana akan fuskar Samha, ta ce, "Yanzu ya zaki yi ne?" Sumi ta ce, "Bari na baki labarin abin da ya saka na faɗa harkar bariki da kuɗi. Alhaji Mangal shi ne wanda ya lalata min rayuwa saboda kawai neman kuɗin siya wa mahaifiyata magani. Mu ba 'yan Sokoto ba ne, 'yan Maiduguri ne. Aiki ne ya kawo mahaifina Sokoto, a nan ya haɗu da mahaifiyata har suka yi aure. Tun lokacin da ya aure ta, suka je garinsu ya kai ta gurin danginsa suka yi mata wulaƙanci. Suka dawo bata sake komawa ba, shi kaɗai ke zuwa. Shi ma har ya daina saboda iyayensa Allah ya yi musu rasuwa. Bayan shekara 5 da aure aka haife ni, ina samun kulawa sosai da tarbiyya daidai gwargwado. Ina da shekaru 16 mahaifina ya rasu, mahaifiyata ke kula da ni. Tun muna samun abincin da za mu ci, har abu ya gagara. Muna cikin wannan hali Umma ta fara rashin lafiya, mun je asibiti aka duba ta. Hawan jini ne ya kama ta, aka rubuta mata magani muka dawo gida. Na je gurin 'yan uwanta akan su taimaka a siya mata magani, amma babu wanda ya taimaka. Muna haka na dawo gida ga yunwa kamar za ta kashe ni. Ƙofar ɗaki na tarar da Umma kwance bakinta na kumfa, da gudu na fita na samu wani ɗan adaidaita sahu. Ya taimaka min muka je asibiti, aka ce ta kamu da ciwon ɓarin jiki. Ana buƙatar kuɗi a yi mata gashi. Hakan zai taimaka jikinta ya dawo yadda yake. Na shiga tashin hankali sosai. Na rasa wanda zai taimaka min, gurin wata mata na samu labarin Alhaji Mangal yana bayar da taimako. Da safe na shirya, na je har ƙofar gidansa, ina jin sa ya fito, na sanar da shi abin da yake tafe da ni, sai cewa yayi idan ya biya min buƙata shi me zai samu? Na ce Allah zai biya shi. Nan ya gwada min idan zan yarda na biya mai buƙatarsa, zai yi min duk abin da nake buƙata. Zai sauya wa mahaifiyata asibiti. Na ce mai zan yi tunani. Haka na koma asibiti na tarar jikin Umma ya yi tsanani sosai. Cikin daren na koma ƙofar gidansa, na jira dawowarsa, ya ɗauke ni a mota sai otal, ya saka aka kawo min abinci da lemo na ci na sha. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai farkawa ne na tsinci kaina a ƙofar gidanmu tare da ledar kuɗi. Da ƙyar na iya shiga gida saboda ko tafiya da ƙyar nake iyawa. Ya yi min mugun rauni, bai tausaya min ba gurin raba ni da budurcina. Ruwan zafi na haɗa tare da gasa jikina. Na yi wanka na rama sallar asuba da ke kaina. Duba kuɗin ne kusan 500,000 ne. Na ji daɗi sosai saboda har na manta da ciwon jikina. Kaya na saka na fita, kayan shayi da biredi na siya. Kana na wuce hospital na biya kuɗin komai da za a yi wa Umma. Kana na same ta kwance ko magana ba ta iyawa. Shayi na haɗa mata, kana na tayar da ita ina bata har ta shanye. Dakta ya zo aka sauya mata ɗaki. Suka fara yi mata gashi ana ba ta kulawa sosai. Kayan abinci na siya mana duk abin da ake buƙata. Tun daga lokacin ban ƙara zuwa ko ina ba. Har aka sallami Umma muka dawo gida. Abu kamar wasa kayan abincinmu suka ƙare. Nan fa ido ya raina fata, na fara neman ko da aikatau ne. Amma duk gidan da na je idan suka kalli surar jikina sai su ce ba za su iya ɗauka ta aiki ba. Kar na ƙwace musu miji saboda Allah ya yi min kyau, ga diri mai kyau gaba da baya, duk lafiyayyen namiji ya ganni dole ya yaba. A haka muka ci gaba da rayuwa, da ƙyar muke samun abin da za mu ci. Wata rana ina zaune ƙofar gida, na yi tagumi, na gama yawo ban samu abin da za mu ci ba. Ga jikin Umma ya tashi, mota ce ta faka a ƙofar gida daidai inda nake zaune. Ɗagowa ne don ganin waye. Alhaji Mangal ne ya fito motar zuwa inda nake. Ya ce, "'Yan mata ya dai?" Kawar da kaina gefe ne. Magana yake yi min na yi banza da shi. Haƙuri ya soma bani akan abin da ya min. Sai lokacin na kalle sa da kyau ganin da gaske yake. Na ce ba zan haƙura ba sai ya kira dakta ya duba Umma, ya siya mana kayan abinci.
Ya ce duk ya yarda. Tare muka je kasuwa na kwaso kayan abinci da komai na buƙata muka dawo. Dakta ya duba Umma aka bata magani, waya ya bani akan idan ya koma gida zai kira ni. Cikin sati ɗaya muka yi ƙiba ni da Umma, ga abinci, ga sutura, ga magani tana samu a kan lokaci. Wata shaƙuwa ta shiga tsakaninmu ni da Alhaji, ya maida ni school da wannan hanyar ya yi amfani muna haɗuwa gidansa da ke Abuja Road. Yana romantic ɗina ina sha mai antenna. Har wata rana bayan na dawo school na shirya na ce wa Umma zan je gidansu ƙawata na dawo. Alhaji ya ɗauke ni zuwa gidan da muke hutawa. Bayan ya raba ni da kayan jikina muka shiga tsotsar juna. Yana shan na shanuna ina murza antenna ɗinsa. Har muka kai kwance kan bed. Ya ware min ƙafa yana zura harshensa yana lasar gabana. Yana tsotsewa abin da bai taɓa yi min ba sai yau. Haka na shiga ihu ina danna kansa ciki har na kawo bai daina ba. Wata sabuwar sha'awa ta ƙara taso min. Ya fara goga min abarsa har ya tura ta ciki ya fara yi min. Muna ihu tun daga lokacin ya mayar da ni tamkar matarsa. Yana biyan bukatuna ban da matsalar kuɗi akan ina bashi headquarter yadda ya kamata ya mallaka min gidan da muke ciki yanzu saboda matarsa 'yar kasuwa ce ba ta da lokacinsa har 'ya'yansu kowa abin da ya ga dama yake. Har ya aurar da matan guda biyu sai Baffa da ke London yana karatu. Allah ya jarabce sa da sha'awa mai ƙarfi. Matarsa ba ta biya mai buƙata, kasuwanci kawai ta saka a gaba. Shi ya sa ne duk abin da zan yi na mallake sa. Bayan na fara zuwa ɗan Fodiyo ne muka haɗu da ke. Allah ya haɗa jininmu, ni da ke har muka zama ƙawaye. Ana haka muka haɗu da Baffa ya zo hutu. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu. A cikin satin nan na gano Alhaji Mangal shine mahaifin Baffa. Wannan shine labarina Samha, kuma na rantse da Allah sai na auri Baffa. Ajiyar zuciya Samha ta sauke ta ce, Allah sarki Sumayya, kin sha fama, Allah ya kare sauran 'yan uwa mata daga faɗawa wannan hali. Sumi ta ce amin, amma me labarinki? Samha ta ce zan sanar da ke amma ba yanzu ba. Kiran sallah suka ji nan suka tashi bayan sun yi sallah, Sumi ta ja motarta zuwa gida. Yau saura kwana 2 a ɗaura auren Aman da Samha, Najib ya shirya dinner ranar ɗaurin aure, shi da sauran friends ɗinsu. Aman ya ce ba zai je ba, Momi na saka baki dole ya yarda. Ana gobe ɗaurin aure aka yi wa Samha ƙunshi da gyaran gashi, sai walwali take ana ƙamshi. Idan baka san Samha sosai ba, to ba za ka gane ta ba saboda kyawun da ta ƙara saboda ta sha gyaran jiki ba na wasa ba. Hajiya Sara kuwa sai lallashin Janet take yi akan ta yi haƙuri ta kwantar da hankali in dai tana raye sai ta auri Amman. Duk hidimar bikin da aka fara ba ta da labari an yi kamu da duk wata al'ada da ake yi idan za a yi aure. Dangin Momi sun zo da su ake komai kamar su ne dangin Samha. Yau ranar Asabar za a ɗaura auren Muhammad Amman Ibrahim da Amina Abdullahi Samha. Ƙarfe 12 na rana dubban jama'a suka shaida wannan aure a kan sadaki miliyan 10. Manyan masu kuɗi da 'yan kasuwa, 'yan siyasa har da gwamnonin garuruwa daban-daban sun halarci wannan aure. Aman ya sha ado na fitar hankali. Wata arniyar shadda ce ya saka fara ya murza hula blue. Idan na ce zan gaya muku kyawu da haɗuwar Amman sai wannan episode ɗin ya ƙare ban gama faɗa muku ba. 'Yan jarida masu gidan TV da rediyo sai haskawa jama'a suke yi auren Amman. Ɓangaren Samha kuwa mai kwalliya aka ɗauko ta zo yi mata kwalliya ta gani ta faɗa. Wani blue ɗin lace ya sha ado, ɗinkin doguwar riga fitted ta saka, ƙasar rigar ya baje har ta je ƙasa. Aka ɗaura mata kallabi blue and white da purse ɗin hannunta white, daga saman wuyanta, kunnenta da hannunta zuwa yatsunta zinari ne ke walƙiya. Takalmin ƙafarta white masu masifar tsini. Momi kuwa ta sha ado na kecere ne. Sai hotuna ake musu da Samha. Sumi ma ba a bar ta a baya ba don ta sha ado na fitar kunya. Najib kuwa sai lallaɓar Amman yake su je gida wurin Samha. Abokinsu sun matsa mai amma yaƙi sai da abban Najib ya saka shi mota suka tafi tare da zugar abokinsu 'yan boko masu ji da kuɗi. Ga masu ɗaukar hotuna da bidiyo aka nufi gidan su Najib. Ana sanar da Momi zuwansu babban falon abban Najib aka sauke su. Kana ta ɗauko mayafi mai masifar kyau da tsada aka rufe Samha da shi.
Ta ƙara fitowa amarya, feshe ta tai da turarurruka masu sanyaya zuciya. Kana ta riƙe hannunta, ita da Sumi suka kai ta falon Abba. Nan fa aka shiga ɗaukar su hoto da bidiyo har suka ajiye ta kusa da Amman. Wani abokinsu ne El Sadiq ya ce, "Amman, ka tashi ka buɗe fuskar amarya, haka ake yi fa." Nan fa sauran abokansu suka dinga ihu suna kiran Amman. Babu yadda ya iya, haka ya tashi ya buɗe fuskarta da ke cikin mayafi. Sai da zuciyarsa ta buga ganin yadda Samha ta yi bala'in kyau, tana fitar ƙamshi mai daɗi. Rabonsa da ganinta tun ranar da ya kawo ta gidan sati ɗaya kenan. Wata shewa su Najib suka saka, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan kyawun Samha. Sun yi masifar dacewa da juna. Wani gaye Ali ya ce, "Gaskiya Amman ka yi mana kafa. Wannan ba zata haka, ina ka samu wannan jinin Larabawa? Gaskiya idan tana da ƙanwa na kama, zan jira har ta girma." Aka saka dariya. El Sadiq kuwa idanunsa na kan Sumi ya ce, "Ƙawarmu ba magana?" Murmushi Sumi ta yi, kana ta gaida su gaba ɗaya. Nan aka shiga ɗaukar hotuna amarya da ango. Najib ne da Sumi suke saka yin style ana ɗaukar su hoto. Kafin suka ja zugar abokansu zuwa gidan Najib a ci abinci. Sun ci abinci kana suka baje suna hutawa kafin yamma su yi shirin zuwa dinner. Gaba ɗaya kafafen yaɗa labarai, kafafen sada zumunta hotunan bikin su Amman ne ke yawo. Hajara na zaune tsakiyar gida tana danna waya. Ta shiga TikTok ta fara ganin bidiyo hoton Samha ita da Amman. Ƙirjinta ya shiga dukan uku uku. Tsira hoton idanu ta kamar ba Samha ba, kama ce kawai don wannan ta fi Samha komai. Ga mijinta kalar mijin Nobel, ta yaya za ta samu wannan gayan? Hoton Momi ta gani da Samha tare da 'yan uwanta. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Yanzu hankalina ya kwanta. Wannan ga mahaifiyarta da 'yan uwanta, har jini na zai hau." Amma wani ɓangaren na zuciyarta ya kasa yarda ba Samha ba ce. Kashe wayar ta saboda ƙawayenta sun shigo, yau za su fara shagalin bikinta ita da ciyaman. Ya kawo kuɗin sadaki da lefe akwati huɗu. Inna Talatu sai murna take sosai, mutane na gulma matarsa ta ɓace ya auri 'yar aikin gidansa. Wasu na faɗin ba a banza suka bar ciyaman ba, saboda ko alama bai damu da ɓatan matarsa ba. Haka suka fara shagalin biki babu kama hannun yaro, saboda ya fito takarar ɗan majalisa, kana ya ci, saboda haka Abuja zai tafi da Hajara. Ɓangaren su Amman kuwa ƙarfe 9 na dare suka fara shirin zuwa dinner, inda ya saka wani lallausan yadi black, ya saka hula black mai ratsin fari saboda aikin yadinsa fari ne mai ɗan duhu. Takalmi sau ciki, ya ɗaura Rolex watch a hannunsa. Kana ya feshe jikinsa da turarurruka ya fito. Shi kaɗai su Najib ke jira ya fito sabida mutane har sun isa Hidima Event Center. Daga shi sai Najib da El Sadiq za su tafi. Samha kuwa an sha ado cikin material golden, an kafa mata ɗauri mai kyau. Ga makeup ɗin nan ta sha, abin ba a magana. Har ta fi kyau yanzu fiye da kwalliyar safe. Yar purse ɗin hannunta Momi ta buɗe ta saka mata rafar dola guda 5. Ta ce idan sun je Amman ya yi mata kari, ita ma ta yi mai kari da su. Falo suka fito, sai ga Najib ya shigo ya ce, "Momi, ku fito mu tafi. Ga Amman can a mota yana jiranta." Sumi ta raka ta motar Amman, su kuma suka shiga ta su Najib. Tun da Samha ta shigo motar Amman ke satar kallonta don ta yi mai kyau ba kaɗan ba. Ita ma kallonsa take a zuciya tana yaba kyawu da haɗuwa irin ta Amman, mutum kamar shi ya yi kansa. Ga ƙamshin turarurrukansa gaba ɗaya ya mamaye motar, ya ba da wani yanayi mai daɗi. Har suka ƙarasa gurin dinner babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Najib ne ya kira Ali ya sanar da MC ga su nan shigowa. Nan fa MC ya yi sanarwa a gyara, ga ango nan shigowa shi da amaryarsa. Nan fa DJ ya saki sauti mai daɗi na ango da amarya. Najib da El Sadiq suka jera, Sumi da Momi su ma suka jera, Aman da Samha a tsakiya suka shiga hall ɗin. Nan fa wuri ya kaure da tafi da sowa kamar za a fasa gurin. Masu hoto suka fara aikinsu. Yadda Aman ya maƙale Samha a jikinsa, za ka ɗauka love suke bugawa mai capacity. Har suka isa mazauninsu aka fara gabatar da taron, an ci an sha an yi komai. Nan MC ya buƙaci su Amman a fili. Aka sakar musu sauti mai narkar da zuciyar masoya. Hannunta ya riƙe tare da ɗora shi a kafaɗarsa, ɗaya kuma a bayansa, shi ma ɗaya hannunsa na kan ƙugunta. Suka fara juyawa suna ɗan taka rawa yadda sautin waƙar ke tafiya, haka suke taka rawa gwanin sha'awa.
Nan fa abokansa suka shiga zubar musu da kuɗi kamar ba su san zafin nema ba. Kafin a baiwa Momi fili, ita da 'yan uwanta suka zuba wa su Amman kuɗi sosai. Sumi da El Sadiq da Najib dala suka zuba wa Amman da Samha. Shi ma Amman kari yake wa Samha na kuɗin ƙasar Makka, ita kuma tana kara mai dala. Kafin su juye kan su Najib suna zuba musu kari, abin ya ƙayatar sosai. Bayan sun koma gurin zamansu, abokan Amman suka fito da 'yan mata aka ɗan cashi. MC ya ce yana da wata babbar kyauta zuwa ga ango da amarya, saboda haka su fito su rufe idanunsu. Kafin MC ya ce su buɗe, daɗin Amman ne ya zo shi da abban Najib da sauran manyan abokan kasuwancinsu. Nan fa DJ ya saki kiɗa, daɗi ya yi musu ruwan daloli shi da abokinsa. An yanka kek, an yi komai, ƙarfe 12 na dare aka tashi dinner, komai alhamdulillah. Washe gari Momi ta shirya walima saboda ranar za a kai Samha. An buga jakunkuna da atamfofi, bedsheet. Ƙarfe 4 aka fara walima, aka gama ƙarfe 6. Aka fara rabon kaya, duk wanda ya zo wannan walima ya samu kaya na ban mamaki. Ga jakunkuna masu ɗauke da hoton ango da amarya, taro ya watse lafiya. Bayan sallar isha aka fara shirye-shiryen kai amarya, sai lokacin wani marayan kuka ya zo wa Samha. Duk wannan abin da ake kamar wasa ta ɗauke sa, sai yanzu ta tabbatar aure fa ta yi, zaman gidan miji za ta yi, saboda Momi ta yi mata nasiha mai ratsa zuciya. Abban Najib ma haka. Ƙarfe 9 motocin ɗaukar amarya suka iso, da ƙyar Momi ta fito da Samha, kuka take yi sosai, ita ba za ta je ba, ta fasa auren. Da ƙyar aka saka ta a mota zuwa gidan Dadi ya saka mata albarka. Ko da suka je, Hajiya Sara ba ta gida. Dadi ya yi addu'a sosai, kana aka tafi da ita zuwa gidan Amman.
Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ‘ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace ‘yar gayu ce, mace ‘yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki ‘yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki yi godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala, sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata ‘ya mace. Mam Amra fatanmu shi ne mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace, fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800.
Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba.